Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na littafin Ahlari. Idan ba manta ba, karatun da ya gabata mun tsaya a inda malam ya yi mana wato bayani ɗaya bayan ɗaya kan abin da bai halatta ba ga wanda ba shi da alwala ya aikata. A yau kuma insha Allah za mu faɗa sabon darasi. Malam yake cewa: faslun yajibu al-ghuslu min thalathati ashiya. Wanka yana wajaba daga abubuwa guda uku. Da farko ma tukunna, Allah maɗaukakin sarki shine ya shar'anta mana yin wanka a duk lokacin da wato janaba ya samu mutum, da yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuba. Kun ga ashe ga wanda yake da janaba baya halatta ya ce zai kusanci sallah. A wani ayin kuma Allah yake cewa: wa in kuntum junuban fattaharu. Shine malam yake cewa yajibul ghuslu min thalathati ashiya, wato wanka yana wajaba daga abubuwa guda uku. Na farko aljanaba, idan janaba ya riski mutum dole zai wanka kafin ya yi wato ibada. Na biyu alhaid, tabbatar da yankewar jinin haiza zai sa wato dole sai ta yi wanka kafin ta ci gaba da ibadunta. Na uku yankewar jinin nifas. In aka ce annifas shine biki, duk lokacin da aka samu haifuwa wannan jinin na a duk lokacin da ya yanke dole za a yi wanka kafin a ce za a yi ibada. Akwai abubuwan da malam bai lissafa ba guda biyu. Na hudunsu akwai almautu, mutuwa. Duk lokacin da aka tabbatar wane ya cika, to fa za a yi mishi wanka kafin a sallace shi har a je a binne shi. An gane? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a yi wa 'yarsa wanka a lokacin da ta rasu kafin kuma wato a binne ta. Sannan akwai na biyar al-islamul kafir, shine musuluntan kafir. Duk lokacin da wanda yake ba musulmi ba, na'am, ya musulunta, to za a umarce sa da ya wanka, saboda hadisin da Abu Hurairah ya waito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da wato ɗaya daga cikin waɗanda suka musulunta, shine Sumama al-Hanafi. Annabi ya yi umarni da ya yi wanka. A lokacin da kuma ya yi wanka bayan musulunta, sannan ya zo ya yi sallah raka'a biyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai fa ɗan uwanku ya kyautata wato musuluncinsa. An gane? Abubuwa guda biyar kenan suke wajabta wanka. Na farko aljanaba, na biyu alhaid, na uku annifas, na huɗu almaut, na biyar al-islamul kafir. Wa'annan abubuwa idan suka samu mutum dole zai yi wanka. An gane? Malam yake cewa a fal janabatu qismani, ita kanta janaban sun kasu kashi biyu. An gane? Janaban sun kasu wato kashi biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, khurujul mani biladhatin mu'tadatin fi nawmin yaqazatin aw bi jima'in aw ghairihi. Fitar mani ke da wuya zai halatta, zai wajabta mutum wanka. Ya fita ne sawa'un bilazzatin mu'tadatin, wato da jin daɗin da take ta sananniya. Sakamakon haka idan ya fita dole za a yi wanka. Fi naumin, shin cikin bacci ne mutum ya yi mafarki, nan ma in ya farka dole zai yi wanka. Aw yaqazatin, ko a farke ne ya fita, nan ma dole zai yi wanka. Aw bi jima'in, ko kuma da wato aljima, ko ta nan ne idan har ya fito dole mutum zai wanka kafin ya ci gaba da wato ibadunsa. Aw ghairi zalik, koko wasu wannan, duk abin da suke da alaka da fitansa a duk lokacin da ya fita, wato mutum dole zai wanka kafin wato ya ci gaba da ibadunsa. Akwai abin da yake ko da ya fita a sanadinsa ba lallai ne a yi wanka ba, wanda za mu zo mu magana a kai in har ana biye da mu a cikin darussuka da muke gabatarwa insha Allah. Athani, na biyu, maghibul khashafat albaligh fil farj, wato kibcewa ko kuma ɓacewar kan alhashafa na balighi a cikin farji, shi ma wannan wato yana wato shi ma yana wajabta mutum wato wanka na janaba. Malam yake cewa wa man ra'a fi manamihi ka'annahu yujami, dukkanin wanda ya yi mafarki sai ya yi mafarki a wato sai a cikin mafarkinsa ya ga kamar yana yin jima'a, na'am, amma walam yakhruj minhu mani, Babu wani abin da ya fita daga cikinsa. Sai malam ya ce fala shay'a alaihi, wannan babu komai a gare sa. Amma da ya ga wani abu ya fita fa, dole zai wanka. Amma in har bai gani ba, ba zai wanka ba. Saboda akwai hadisi da aka rawaito, na'am, akwai hadisi da aka rawaito na wato Ummu Salama take cewa Ummu Salim ta zo ta tabbi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kafin ma ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam zancen, sai da ta ce inna Allah la yastahi anil haq. Illa fa ya Rasulullah, Allah maɗaukaki shi kansa baya yin kunya wajen tabbatar da gaskiya. Sai Annabi ya ce me faɗi zancenki? Sai take cewa fahal alal mar'ati ghuslun iza ihtamalat, shin ga ya mace a lokacin da ta yi mafarki tana da wato wanka yana wajaba a kanta? Sai Annabi ya ce na'am iza ra'atil ma. Annabi ya ce eh, in har ta kalli ruwa. Kun ga ashe duk wanda ya wanka bai ga komai ba, ba zai wanka ba. Duk wanda ya mafarki bai ga komai ba, ba zai wanka ba. Amma duk wanda ya wanka sai ya ga wani, wato duk wanda ya mafarki sai ya ga wani abu, to in ya farka dole zai wanka. Sai malam ya ce wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisan, duk wanda ya kalli mani busasshiya a jikin rigarsa, a jikin tufansa sai ya gani, amma kuma la yadri mata asaba, bai san yaushe wani abun ne ya same sa ba. Igtasala, hukuncinsa me? Zai yi wanka. Na'am, hukuncinsa zai yi wanka. Wa ada ma salla min akhiri naumihi. Na'am, wa ada ma salla min akhiri naumihi na mahafihi, sai ya maido da wato duk abin da ya sallata daga baccin da ya na ƙarshe a kafin ya ga wannan abin na a jikinsa. Misali, mutum ne sai yanzu nan misali sai ya kalli wato ya kalli mani a jikin rigarsa, bai san yaushe ta same sa ba. To hukuncin da yake kansa, zai je ya wanka. Idan ya wanka sai ya lissafa baccinsa na ƙarshe tun ƙarfe nawa ne, tun daga wancan lokacin har ya zuwa yanzu duk sallan da ya ɗin duk zai ƙara maido su. Wannan shine hukuncinsa insha Allah. Wannan su ne a taƙaice abubuwa da suke wato wajabta wanka. Insha Allahu idan Allah ya kai mu darasi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.